Wannan abu da ke faruwa a Kano ba komai ba ne illa sakaci da rashin tsari na ƙwarai wajen tabbatar da doka da oda. Gwamnatin jihar Kano, hukumomin tsaro da dukkan masu riƙe da madafun iko a jihar Kano, mu kira su da kakkausar murya kan yadda aka yi sakaci wajen daƙile yawaitar kashe-kashe, faɗan 'yan daba da kwacen waya da ke ci gaba da jefa al'umma cikin tsoro. Har yaushe za a ci gaba da zubar da jinin bayin Allah? Saboda haka akwai mafita da yawa wanda idan da za a bi su da tuni an magance wannan abun. Mun gaji da kisan banza, mun gaji da rashin tsaro, muna buƙatar aiki ba yawan magana ba. Hakikanin gaskiya dole sai mun tashi ga baki ɗayanmu da manyanmu da yaranmu mun yi kira ga gwamnatin jihar Kano, hukumomin tsaro da dukkan masu riƙe da madafun iko a jihar Kano, mu kira su da kakkausar murya kan yadda aka yi sakaci da gazawa wajen daƙile yawaitar kashe-kashe, faɗan 'yan daba da kwacen waya da ke ci gaba da jefa al'umma cikin tsoro da rashin kwanciyar hankali. Har yaushe za a ci gaba da zubar da jinin bayin Allah saboda sakacin wasu 'yan daba da rashin tsari daga gwamnati da hukumomin tsaro? Ana kashe matasa da ba su ji ba ba su gani ba, ana raunata mutane ba tare da wani mataki mai ƙarfi ba daga mahukunta. Wannan abu gaskiya da ke faruwa a Kano ba komai ba ne illa kuskure, sakaci da rashin tsari na ƙwarai wajen tabbatar da doka da oda. 'Yan daban nan ba ƙarfi suka fi gwamnati ba, amma rashin daidaito da rashin haɗin kai ne ke ba su damar addabar al'umma. Saboda haka akwai mafita da yawa wanda idan da za a bi su da tuni an magance wannan abin. Gwamnati da hukumomin tsaro su ɗauki matakin gaggawa wajen kafa runduna ta musamman domin zakulo shugabannin 'yan daba da murƙushe su gaba ɗaya. A daina rufa-rufa da siyasantar da matsalar tsaro, a tallafawa matasa da ayyukan yi da horo don rage zaman banza da shaye-shaye. Al'umma su tashi tsaye su daina ɓoye 'yan daba domin ba su ne tsoro ba, su ne barazanar. Muna jan kunnen duk wanda ke riƙe da iko, rayukan jama'a amanar Allah ne, kuma kowane jini da ya zuba babu dalili akwai tambaya a gobe kiyama. Mun gaji da kisan banza, mun gaji da rashin tsaro, muna buƙatar aiki ba yawan magana ba. Lafiyar al'umma ita ce ginshiƙin ci gaba a jihar mu.